Da karatu. Wa fi Tirmidhi, ya zo a jami'uwa a Tirmidhi, wanda Malam Albani ya hasana ruwayan, zan karanta ta. A duniya mal'una, duniyar nan da ya tsinanna ne, ba ta da albarka a wurin Allah. Mal'unun ma fiya, abin da ke cikin ta ma menene? Mara albarka ne, tsinanne ne. Sai ya ce illa zikirullahi, sai ambatan Allah, wa ma walahu, da abin da ke da alaƙa da ambatan Allah. Ka ji karatun? Wa alimun, sai malami mai aiki da karatunsa, aw muta'allim, sai yan uwa ɗaliban ilimi. Ɗaliban wa? Ɗaliban ilimi. So shi yasa anan dole ka kusanci ambatan Allah da inda ake yin sa, kuma dole ka zamo malami ko ka zamo mai zama inda ake wa karatu. In ba haka ba, wallahi da nassin hadisin nan ka shiga cikin tsinuwa. A duniya mal'unatun, zan sake, mal'unun ma fiha, duniya tsinanna ne, abin da ke cikin ta mara albarka ne, tsinanne ne. Illa zikrullah, sai ambatan Allah, wa ma walahu, da abin da ke da alaƙa da shi. An ji karatun nan? Kenan duk wani abin da akwai Allah a cikinsa, duk abin da aka cire Allah a cikinsa, ba Allah, to tsinanne ne. Kasuwanci ne, kamfani ne, ko menene, in dai babu Allah a ciki, ba zikirullahi a ciki, ko kuma ba maganar jibinta ambatan Allah. Sai ya ce wal alim wal muta'allim. Ibnu Qayyim al-Jawziya a cikin Miftahu.